1,300 ₦1000. Sun samu kuɗi kai. Nawa wa kuma yake ruwa. Wanda ko.
Wannan dogon dogon banza ne.
Wani da. Wa. To, na ɗaya ku. To, ina shagon bishi, ina kayan gasa. To, Rabe Babu Ebola, ka naɗa hannunka da kai da safara. Sulan guru ma Allah, insha Allah. Ko wallahi ɗari, dama 500 na aka ba. Ruwa kuma alaye, ruwa kuma alaye da ka ba da dama abu da. Kai, wata kokuwa ta. Kokuwa ta. Aha, aha, ruwa na gada. Kai, kai, ana bugun wuska kana bugun hannu. Kai, kai, aha, ko da hannu ana buguda. Kashi, dubu kashi ne, ana buguda. Ruwa ba alaye, alaye na biyu, alaye, alaye.
Zuwa yake fa. Wani baya sani ke yake, wani kuma ya sani ke. To wani ya zo mun ba na fita ba Allah ke.
Shagon BC, Shagon BC, shagon kowa da kowa, Gurmaɗa da kudu. Wallahi shagon kowa da kowa ya miƙar da hannunsa na kari. Shagon BC ya yi ƙasa-ƙasa, amma ina kowa ya kasa kai farmaki a wannan lokaci. Kai, wallahi shagon BC ya yi ƙuro, amma shagon kowa da kowa kasancewa shi garjeje ƙato, amma ya kasa tare shi, sai dai wani raye-raye yake kamar ɗan kokowa a garin Tawa. Shagon BC bai kai farmaki ba, shi ma bai a kai masa ba. To kai kana babba, ka bi shi mana, ko lalle sai ya kawo maka tare shi. Alƙalin wasa Badaru ya ce tunda sun isa buga amma wuce turmi na biyu. An kai wa shagon BC farmaki. Shagon BC ya ɗauke wannan makamai, amma da alama shagon kowa da kowa dai ya kame. Wannan dambe dai, to gashi nan, gashi nan dai. GBC ya ce wannan dambe wai da me kama ne, inda haka ake dambe da Musubahu Kano ya yi dambe. Wallahi kowa iya kai duka sai tokare tokare.
Damben na mota, damben sarauta za a yi final ranar Lahadi. Mutum uku sun
Ban zo don wani ba, ai duk wanda ya san Gurmaɗa ba tsoro tare da mu.
Arewa sai mai sallah, kan yawa, kan arewa sai, na san da arewa, sai mai sallah. Kai, in ta ce tas, ce mata cas cas.
To, arke gani fa.
Yanzu abin da za a yi, ke zaɓa duk wanda kika so arewa, ke ko zaɓa duk Gurmaɗa a yi damben 10,000 yanzu. Ke yadda in arewa ta buge ki baki kowa, ni ma na ɗauke ta mu kai Kano a sati. Zaɓa duk wanda kika so kowa ne, ke ma ɗauka kowa kika so, ga 10,000. Ɗauka naki ke a gida, duba arewanki kowa ne, yanda duk ke ku tsaya ku ji, wallahi kun san koma Kirista. Wallahi in ce za ku hauka a cikin ni wai, wallahi ta zabi wacce in koma Kano. Ni kan ba ne wallahi. Ishi, kai arke tarbar ko dama kai sarkin yaki. To, ga Sulan Gurmaɗa, ga shagon Idi, ga Bahagon mai bulala. Mata na, wai duk mata na.
Ai ke ba ki saki ce da Gurmaɗa mata ba. Waye rage mu, waye ban ci ba a gidan naki?
Ni wani ce da
Waye rage mun a gidan?
Zaɓe guda, zaɓe guda.
Sule taho.
Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan.
Ga damban nan. Ga damban nan. Bin Sama'ila. Bahagon Biyu. Bahagon Biyu.
A saurara.
Bahagon Biyu shida Dogon Messi.
Tsakanin Dogon Messi.
Kowa ya kasa cewa komai tsakaninsu.
Na ɓangaren Jamus.
Kowa ya leƙa, ya leƙa, ya gano, ya ce babu hanya. Bahagon Biyu.
Cinan gudu.
Bahagon Biyu da shida Dogon Messi, kowa ya kasa cewa komai. Da alamu dai wallahi kowa tsoron kowa ke ji, amma Dogon Messi dai, ayya kai, wallahi kamar an riƙe hannun sai ya jijjiga ya riƙe shi. Kuma Dogon Messi ya ce kwantar da hankalin ka yaro, tattara ka nake yi. Bahagon Biyu shine mai jaɗa mara, Dogon Messi shine dogo. To, arewa da kudu, wane ne ne? Ayya, wannan a'a, Dogon Messi ne fara kai farmaki, ya kai farmaki a wannan wasa. Shi kuma Bahagon Biyu har yanzu shiru kake ji, da alamu ko tsoro ke ji ko kuma tamin yake yi. Akwai banda ake cewa ja da baya gara gobe ba tsoro ba ne, to da alamu da shi ake a wannan wasa. Ilaha illallah. Dogon Messi, Dogon Messi, kai ne champion a ɓangaren yankin arewa a damban matasa. Shi kuma Bahagon Biyu defender ne, da alamu baya kai duka sai an kai masa domin ya kare kansa. Ga damban nan, dan Messi ya ake da dan Allah, tun daga Kano na kwaso jiki na zo domin ga wannan wasa. Bahagon Biyu, dan Allah a taimaka min damban nan ya kisa. Kuɗin mota na yi na kashe na zo in ɗauki wannan wasa kawai. Wasa ne tsakanin Dogon Messi da shi da Biyun Sama'ila. Wato Bahagon Biyu yaro ne jarumi. Yayya, wallahi ya kai farmaki ya samu da ya bibi inda yanda yake a jami'a da abin ba haka ba. An fa yanzu ake ba. Wannan dambare alƙalin wasa ya Badaru ya ce an yakwa damban nan zai kisa. To, wasa ya ƙare, alƙalin wasa ya raba shi. Lagada, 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 ya za ya take?
To, sai mun gani dai.
Kai da makware.
An ce makawa ne, ƙarya ne, yana gani ɗan mura.
Da irin shi kenan.
Wai lagada, kwalle tana kan shi.
To, ga mun zan gwada.
Makware. Da alamu lagada ya fi shi dogon hannu. Ga damban na tsakanin lagada, lagada, dan tashin wannan lokaci. Yaro ga farin jini, ga dambe lagada. Makware, nuna masa na Katsina ce. Makware, makware, wannan tsalle haka. Makware ya tauna laya. Makware ya tauna laya, amma lagada ya sa hular saƙi. Wannan hula idan ya sa ta duka ɗaya ke yi. Lagada, lagada ya ce ina kallon ka. Wallahi makware sai kai da gaske. Da wannan hula lagada ya wa dogon ɗan Barna duka ɗaya. Da wannan hula lagada ya wa dunan yalo duka ɗaya. Da wannan hula lagada ya wa ɗan baku da duka ɗaya. Makware, ka kiyaye kanka. Makware ya take ne. Wallahi makware ya kasa cewa komai, amma ya kai kafa, ya kai hannu, bai samu ba. Lagada ya ce ina kallon ka. Ayya, lagada, lagada ya ce a tsaya. Lagada, lagada ya taɓa. Wallahi lagada ya ji duka.
Lagada sarkin yaƙi.
Ya zura da gudu.
Haka take wallahi. An kare take.
Lagada ya zura da gudu.
Rabe.
Ya je wajen Rabe. Lagada.
Wani muke wani banza ne ke taimaka wa sai a gani.
Yana ganin wallahi. Kuna cewa ba kawo. Wallahi an tare ki.
Lagada.
Lagada na dan.
Lagada, lagada ya canza damban.
Lagada.
Lagada ya canza damban. Wallahi. Lagada ya canza dambe. Lagada ya canza dambe.
Ya taba da wallahi.
Wallahi.
Lagada akwai.
Makware ya kasa tasowa da alama.
Ka yi dambe da Musa Bahago, ka yi dambe da Rabi Bola Ebola. Kana dambe da kowa, kada tsaya na gani a gaba. Kano, ina ba shi. Na gaba, Wallahi an kare ki.
Makware. Godiya nake Lagada. Yawa, ja gaba da faɗi.
Kano, ina magana. Wallahi ka ke shi, na riƙa lafi. In ya kama hannuwa riƙe shagiya. Riƙe shagiya na gada. To ya ce na gada ba shagi na ba.
Lagada.
To ya tsaya ba gudu. Ba zuwa ko ina ya wallahi. Attack! Da ka samu sharatu.
Wallahi tallahi na tashi. Na tashi wallahi. Allah ne sai mai kawo.
Wallahi
Wallahi tallahi na tashi.
Lagada. Me ya faru?
This is the comedian.
Mai fara riga jika a bayan.
All athletes. Kai, gada. Wallahi ni ka bani kunya. Wallahi tallahi ka bani kunya. Na rance.
Na zo lafiya sai kake koma da ku.
Shagon kowa da kowa na. Hakorin da ya ɗebe.
Na ga kwari na fa.
Hakuri aka cire ma.
Bibi shagon kowa. Allah ya ba sa'a. Wani ke wa gurin samu da Allah ya ba ka sa'a ta.
Between Arewa and Gurumada, the determinant will be decided today. Sule has nothing to be to lose. He is excellent, young, talent, determined and challenging. When the most experienced, the most fighter, the different, the big, huge and stupid of Arewa, that is Ushi for you. If Sule defeated Ushu, that means Senator Tawa has defeated the Katsina State in general. If RK defeated, if Ushu defeated Sule Kudawa, that means the entire Kano State. Gentlemen, the determiner is taking place. We are making a controversy. The game of challenge between the two chairpersons, between the two women leaders. The one with controller is called Ushi. He is representing Arewa as well as Katsina State, while Sule of Gurumada is representing Kano State as well as Gurumada in Kebbi. You are the king of Dambe in Katsina State under the able leadership of Bature Man. To, Arewa silent. Arewa confused. Arewa silent. Ushi is ready. Sule is ready. Gurumada are standing. Gurumada are all watching you. They are the minority in the house, but because they are bold, they talk anyhow. So that do not waste Senator down. Do not let Senator down. This match, there must be a winner. There must be a winner. A winner must emerge today. The end of the controversy will come today between Ake. I have seen them on the YouTube challenging one another. That is why Senator Tawa left Kano to Katsina to challenge them. And if Senator Tawa defeated Ake, I and the Ake will go to Kano to meet you there again. Ladies and gentlemen, come on. Come. To, na dawo Hausa. To ka sani. Ushi. Kai baba! Yana kai! Kai baba! Za a yi kisa da an haɗu wallahi yana kisa. Kai shi ne! Ka buge da haɗu 'yan sanda su ne. Shi ne ka buge Mustapha. Ka buge akan ɗan da su ne. Ka buge na ayu su ne. Ka ci uba a kamar su ne. Ni a Ushi. Wane ne Ushi? Ba ba da ba. Da Beraki. Dole a samu wina. Sanata Tawa da ke da ake na gane ku ga YouTube kowa ya yi abin da ya so. Sanata Tawa ta taso da Kano ta kawo miki challenge gidanka Dr. Mamman Shata tiyata gidan Arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, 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 na da Allah, kai shi ka buga da baki. Ko da kina arewa amma dai kai babu ƙofa. To a sha ruwa.